Ya kanan taho zauna na baka batu na tibinmu, warware batun wahayoyi shi ne tsatso na aikinmu. Fassara da yin sharhi a kullum idan ka kama mu, don a sami tarbiyya gidanka ka kama layinmu.
Hanyoyi guda 10 wanda za a gafarta maka zunubanka a cikin minti 10. Ku saurare ni zuwa ga jin waɗannan hanyoyi ɗaya bayan ɗayansu. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aikata su da ni da ku baki ɗaya. Hanya ta farko, hadisi ya tabbata manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa ma alal ardi ahadun, babu wani mutum a doron ƙasa ya ƙuru wanda zai buɗi baki ya ce la ilaha illallahu wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, la ilaha illallahu wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Babu wanda zai buɗi baki ya faɗi wannan, in ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce face sai an kankare masa zunubansa ga baki ɗaya, walau kanat mithla zabadil bahari, ko da a ce zunuban ta kai yawan kumfan teku yawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai an kankare ta. Dan Allah dan adam, dan Allah ya kai musulmi, dan Allah ya kai bawan Allah da kake sauraro na, ya za a yi ba za ka iya karanta wannan addu'ar a cikin minti 10 ba? La ilaha illallahu wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Manzon Allah ya ce duk mutumin da ya karanta wannan addu'ar sau ɗaya a cikin yini sai an kankare masa zunubansa gaba ɗaya, ko da yawansu ya kai yawan kumfan teku. Allah ya gafarta mana da ni da ku baki ɗaya. Wannan hadisi ya zo a cikin Sahihul Jami na Muhammad Nasiruddin Albani, nambar hadisi na 5636. Allah ya bani ikon aikatawa da ni da ku gabaki ɗaya.